قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرا. والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba mu gushe ba, muna cikin tafsirin Suratul Baqara, ta yadda za mu tashi a aya lamba ta 245, inda Allah mai girma da ɗaukaka ke cewa: من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. To, amma gabaninmu fara fassaran wannan aya, jiya akwai tambayan da wani bawan Allah ya turo. Mun ɗauki alkawarin kan cewa za mu ba shi amsan tambayan shi a yau. To, baya ga shi kuma akwai waɗanda suka turo tambayoyi guda biyu. To, na farko dai, mai tambayan bayan ya yi sallama, ya yi addu'o'i na alkhairi, wanda mu ma muna roƙa masa Allah irin abin da ya roƙa mana. Tambayansa dai ya ce, ana neman ƙarin haske akan wannan aya, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna wa anna Allaha indahu ajrun azim." Wannan aya ce wacce ta zo a cikin Suratul Taghabun, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake bayanin matsayin dukiyoyi da kuma ‘ya'yaye. To, ba za mu fahimci wannan aya yadda ya kamata ba sai idan mun karanto ayan da ta gabace ta, saboda gabanin wannan aya Allah ta'ala yana cewa: "Ya ayyuhallazina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum." Mana Allah ta'ala yana cewa, ya ku muminai, daga cikin matekunku da ‘ya'yayenku akwai maƙiyanku a ciki, saboda haka ku kiyaye su. To, ayan ta tabbatar da cewa daga cikin matan mutum ana iya samun maƙiyarsa daga cikinsu. Daga cikin ‘ya'yan mutum ana samun maƙiyinsa daga cikinsu. Me ake nufi da maƙiyi? Shine wanda ba zai so maka alkhairi ba, shine maƙiyi. Shi a ko da yaushe baya son alkhairinka, so yake yi ya ga kullum kana cikin damuwa da kunci. To sai Allah ya ce daga cikin matekunku da kuma ‘ya'yayenku akwai maƙiyanku, saboda haka ku kiyaye su. To bayan wannan aya kai tsaye shi Allah ya ce, wa'alamu, ku sani fa, annama amwalukum, cewa dukiyoyinku, wa auladukum, da ‘ya'yayenku na cikinku, fitnatun, jarrabawa ce. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya baka dukiya, ba wai ya fi son ka ba ne kan sauran mutane, a'a, ya baka ne domin ya jarraba ka. Da a ce so ne, Allah ba ya tabbatar a cikin Alkur'ani ya ce baya son kafurai, wallahu la yuhibbul kafirin. Allah baya son kafurai. Allah ya tabbatar da haka. Amma idan ka duba, idan ana jero mutanen da suka fi dukiya individuellement, waɗanda suka fi dukiya, sai ka ga waɗanda suke zuwa a sahun farko duka kafurai ne. Da a ce dukiya alama ce ta soyayya, da Allah ba zai ba wa Ƙaruna dukiya ba. Kenan dukiya jarrabawa ce, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya baka domin ya jarraba ka ne. To haka ‘ya'yaye, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya baka su domin ya jarraba ka ne.
To ta ƙaƙa mateku da ‘'ya'yaye da dukiya suke zamantowa maƙiyai ko fitina ga mutum? Sai Allah ya bayyana a ƙarshen Suratul Munafiqun, inda yake cewa: "Ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah." Mana Allah ta'ala yana cewa, ya ku muminai, kada ainihin dukiyoyinku da ‘'ya'yayenku su shugultar da ku gami da barin ambaton Allah. Maluman tafsiri suka ce to zikrullahi a nan ya haɗa dukkanin wani abu mai kyau wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce ku aikata. Ya haɗa kuma dukkan wani mummunin abu wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce ku nisanta. Ashe kenan a lokacin da matanka ta zamanto sanadin ga sabon Allahnka, to hakika ta zama makiyanka. A lokacin da matanka ba ta zamanto mai taimaka maka wajen biyayya ga Allah ba, maƙiyarka ce. To haka nan ‘ya'yayenka, a lokacin da suka zamanto su ne sanadiyan aukawanka cikin sabon Allah Subhanahu wa ta'ala, to sun zama fitina gare ka, sun zama makiya gare ka. To Allah ka kiyashe mu. Shine maluma suke cewa ba kowace ni'ima ce alkhairi ga baki ɗayanta ba. Dukkan wata ni'ima da ka gani Allah ya yi maka, to akwai jarrabawa a ƙarƙashinta. Lafiya Allah ya baka, to jarrabawa ce. Sarauta Allah ya baka, jarrabawa ce. Albarka ‘ya'ya Allah ya tula maka, jarrabawa ne. Ilimi da karatu Allah ya baka, jarrabawa ne. Babu wani abu wanda babu jarrabawa a ƙarƙashinsa. Shine Allah ta'ala yake cewa: "Tabarakallazi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum." Ma'ana rayuwa da mutuwan duka Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicce su ne domin ya jarrabe mu. To tambaya ta biyu, shi ma bayan ya gabatar da ainihin addu'o'i na alkhairi wanda muke roƙon Allah ya amsa mana ga baki ɗaya, tambayansa ita ce, ya ake yin aikin umara? Saboda ya bani labarin cewa ya yi anniya zai tafi umara. To muna roƙa masa Allah ya kai shi lafiya ya kuma da shi lafiya.
Amin.
To sai tambayi ya ake yin aikin umara. To hakika a nan zan ba shi amsa ne a dunkule. Aikin umara dai abubuwa guda uku ne kacal. Idan ka yi su, shi kenan ka gama da umra. Na farko dai za ka ɗauki ihrami. Ihrami kuma za ka ɗauke shi ne a inda ake ɗauka. Za a kai ka wajen, za ka ɗauki ainihin ihrami. Bayan ka tsaftace jikinka, ka yi wanka, za ka zo ka saka ainihin fararen kaya da zani ne da mayafi. To tun lokacin da ka sanya ihrami, za ka soma talbiya, labbaika Allahumma labbaika, tun daga wannan bigire har ka isa cikin garin Makka, har ka isa masallacin harami. To idan ka isa masallacin harami, abu na biyu shine za ka yi tawafil qudum, farkon tawafi. Wannan kuma za ka ainihin bankaɗa kafaɗanka, za ka yi ainihin al'idba, za ka bayyanar da kafaɗanka na hagu. Za ka fara ainihin ɗawafin ne kuma ta Alhajarul Aswad. Za ka kewaye ɗakin Ka'aba sau bakwai. Kewayen uku na farko za ka yi su ne cikin sassarfa, mana za ka yi su cikin hanzari. Sa'annan na huɗun kuma za ka yi su cikin tafiya. Bayan ka gama ɗawafin ɗakin Ka'aba, sai ka komo bayan Maƙama Ibrahim, ka yi nafila raka'a biyu. Idan fa hakan ya samu, idan babu jama'u da yawa. In kuma akwai jama'u da yawa, ba a ce ka wahalar da kanka ka ce tilas sai ka zo bayan Maƙama Ibrahim ba, a'a. A duk inda ka tsaya kai nafila biyu ya wadatar. To daga nan sai ka garzaya Safa da Marwa. Za ka fara hawa kan dutsen Safa, ka karanta inna Safa wal Marwata min sha'airillah, ka kammala. To sai ka fara tafiya cikin dutsen Safa.
Idan kana tafiya za ka zo ka iske wasu alamudai guda biyu an yi musu fenti da koren fenti, koren kala. Tsakanin alamudan nan za ka yi sassarfa, bi ma'ana za ka yi gudu ba gudu ba. Idan ka fita waɗannan alamudai guda biyu sai ka ci gaba da tafiya har ka je ka hau dutsen Marwa. Nan ma ka karanta addu'o'i. Idan ka hau dutsen Marwa ka yi guda ɗaya kenan, sai ka sake gangarowa kuma ka komo Safa, ka yi guda biyu kenan. Ka sake hawa dutsen Safa, ka sake gangarawa ka koma dutsen Marwa, ka hau wannan dutse ka yi uku kenan. Haka za ka yi ta yi har ka yi guda bakwai kenan. Za ka soma tun daga kan dutsen Safa har ka ƙare a kan dutsen Marwa, so bakwai kenan. Za ka yi gudu tsakanin Safa sau huɗu, za ka yi gudu tsakanin Marwa kuma sau uku. Shi kenan aikin umaranka ya ƙare. Sai ka gangaro ka nemi wani mai aski ya ɗan aske maka gashin kanka. Shi kenan umra ya ƙare. In mace ce za ta ɗan riƙe ɗan gashin kanta ko da hannunta ta ɗan yanke da ainihin almakashi. To Allah ya sa mu dace. Wannan amsa ne wanda na baka ainihin dunkule, amma yana da kyau ka samu lokaci da wani ya ɗan yi maka kuma ƙarin bayani da sharha. Saboda idan muka ce za mu yi bayani kan shi aikin umran zai iya cinye mana lokacin darasinmu gabaki ɗaya. Allah ya sa mu dace, Allah ya kai ka lafiya ya da kai lafiya. To wannan kuma ya yi tambayansa, amma da ba zan ba da amsa kan wannan tambaya ba sai don dalilai guda biyu. Ya ce yana ɗaya daga cikin almajiran Sheikh Jummes, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta masa. Wani malami ne sananne wanda ya rayu a garin nan shekaru masu yawa, ɗan asalin ƙasan Chadi ne. Rayuwarsa ga baki ɗaya iya sanin mu dai cikin karatu da karantarwa ne. To wannan ɗalibi ya ce ina ɗaya daga cikin waɗanda suke halartan darasinsa a babin tauhidi. To yana yi mana bayani kan aƙidan ash'ariya da kuma Ahlus sunnati wal jama'a. To a jiya malam ka yi bayani kan ainihin siffan Allah subhanahu wa ta'ala. To bayanin da yake yi a larabce ne. A hakikanin gaskiya malam ban fahimci ainihin abin da yake faɗa sosai ba. To kasancewan an taɓo maganan siffan Allah subhanahu wa ta'ala, ina so a bani bambanci tsakanin aƙidan Ahlus sunnati wal jama'a da kuma aƙidan ash'ariya. Anniya ta ita ce fahimta. To a bisa al'ada ta a darasi bana shiga cikin irin waɗannan matsaloli sai a makaranta. Idan kaga ina bayani kan ainihin aƙidu da makamantansu, to wannan a zaure na ne da ɗalibai. To amma wannan da yake ban san shi ba, bai zo gida ba. Da farko dai ya ambaci Sheikh Jummes. Wannan ɗaya daga cikin dalilin da ya sa za mu amsa tambayansa kenan. Na biyu kuma muna yi masa tsammanin ɗalibin ilimi ne na gaske, saboda abubuwa guda biyu. Na farko, halartan shi majalisin Sheikh Jummes alama ce na cewa ɗalibin ilimi ne, saboda Sheikh Jummes malami ne mai karantarwa da gaske. In karatu za ka yi kuna tare, in kuma kai ba mai karatu ba ne ba za ku yi tarayya da shi ba. Wannan na farko kenan. Na biyu kuma ya ji darussa da larabci, amma kasancewan Hausa ya fi iyawa yana so a ƙara masa ainihin bayani kan ainihin abin da ya shige masa duhu. To nan ma zan yi ɗan guntun bayani ne a gurguje ta yadda ba zan zurfafa ba. Da farko dai, bambanci tsakanin aƙidan Ahlus sunnati wal jama'a da kuma bambanci tsakanin aƙidan al'ash'ariya kamar yadda sunansu ya gudana. Ahlus sunnati wal jama'a aƙidansu suna ɗaukowa ne daga cikin Alkur'ani, daga kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ingantattu tabbatattu. Ba sa ɗaukan aƙida wajen kowa. Aƙidansu sai abin da ya tabbata a cikin Alkur'ani, ya tabbata kuma a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu, kuma a bisa fahimtan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine aqidan Ahlus sunnati wal jama'a.
Amma aƙidan al'ash'ariya, saboda kun ga akwai ya'un nisbati, aqidatun mansubatun ila Abil Hasan al-Ash'ari, wani mutum ne wanda ake kiransa da Abul Hasan al-Ash'ari. To wannan aƙida gare shi ake ainihin jinginawa, abinda baya yiwuwa ga Ahlus Sunnati wal Jama'a. Ahlus Sunnati wal Jama'a idan suka bi ka a wata mas'ala, to kana da ingantacciyar hujja daga Ƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙur'ani da hadishi suke bi, amma ba sa bin gundarin mutane. To aƙidan Ash'ariya ta kafu ne kan wasu abubuwa guda uku kacal. Na farko dai, taqdimul aqli ala naqli, gabatar da hankali akan nassin Alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da zaran sun ji aya ko wani hadishi ingantacce, sai su ɗauki ayan ɗin da hadishin ɗin su sanya a ƙwaƙwalwansu su gani. Idan hankalinsu ya amince da shi, to shi kenan sai su yi ban gaskiya da shi. Amma idan kuma hankalinsu bai amince da shi ba, to sai su kore. Wannan farkon ainihin abin da suke gina aƙidansu a kai kenan. Amma Ahlus Sunnati wal Jama'a su kuma hankalinsu suke ɗauka su sanya a kan Ƙur'ani da hadisi. Idan Ƙur'ani ya zo da bayani, koko wani abu ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko da ya saba da hankalinsu, za su bi ne kawai. Hankalinsu ne yake bin Ƙur'ani da hadishi, ba Ƙur'ani da hadishi ne yake bin hankalinsu ba. Kaji bambanci na farko kenan. Waɗancan Ash'ariya su Ƙur'ani da hadishi suna bin hankulansu ne. Ahlus Sunna wal Jama'a kuma hankulansu ne ke bin Ƙur'ani da kuma hadishi. To sa'an nan ɗigo na biyu da Ash'ariya suka kafa ainihin aƙidansu a kai shine dukkan wani hadishi a babin aƙida, in ba mutane da yawa ne suka ruwaito ba, ba za su yadda da shi ba. Dole sai hadishin ya kasance mutawatir. Alhadithul mutawatir kuma kaɗan ɗin a ce an samu mutane 40 waɗanda suka ruwaito shi. To sai idan hadishi ya haɗa wannan siffa, sa'an nan suke ɗauka su kafa hujja da shi. Amma ba sa hujja da ainihin al'ahadithul ahad, irin hadishin da za ka iske sahabi guda ɗaya ne ya ruwaito, ba sa kafa hujja da shi. Misalin irin hadishin innamal a'malu binniyat, kaga cikin sahabbai ga baki ɗaya Umar ibn al-Khattab ne kawai ya ruwaito. To su Ash'ariya irin waɗannan hadishi a wajensu ba tabbataccen hadishi ba ne, ba sa kafa hujja da shi. Kafin su kafa hujja da shi sai ya kasance mutane da yawa su yi tarayya wajen ruwaitowa. To Ahlus Sunnati wal Jama'a kuma su ba yawan mutane suke gani ba, ingancin hadishi ne kawai. Idan hadishin ya inganta, sawa'un mutum ɗaya ne kacal daga cikin sahabbai ya fitar ko mutane biyu ko uku ko huɗu, su kam inganci ne kawai. Inda ya inganta, to Ahlus Sunnati wal Jama'a za su yi hujja da wannan hadishi. Kaji bambanci na biyu tsakanin su kenan. To bambanci na uku shine wujubu ta'awili jami'in naqli. In ma aka yi dace yanzu kan sun yadda hadishin ya tabbata, ko ga aya kam dama ba su da kokonto wajen tabbatansa, to sai su ce wajibi ne ka yi tawili. Dole sai ka kawo wa ayan koko hadishin wani ɗan kuskurima domin ya dace da hankali, hatta tattafiqa ma'al aqli, domin ayan ɗin ta dace da hankali. Ahlus Sunnati wal Jama'a kuma suka ce a mu ba ma yin tawili, saboda ba mu fi Allah sanin kansa ba, ba mu fi Annabi sallallahu alaihi wasallama sanin Allah ba. Saboda haka mu muna ɗaukan ayoyin da Allah ya saukar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya isar gare mu, muna ɗaukan shi a haka, ba ma yin karambani wajen kawo wani kuskurima ko wani canji cikin aya.
Misalin da na bayar a jiya, a aƙidan Ash'ariya siffofin Allah gabaki ɗaya suna yi musu ta'awili. Misali, Allah a cikin Suratu Sat, lokacin da yake yi wa Iblis zargi, ya ce me yasa ba ka yi sujjada lima khalaqtu biyadayya, da abin da na halitta da hannayena ba? To idan suka zo irin wannan bigire sai su ce iko, sai su yi tawili, su ce hannaye a nan ana nufin ainihin iko. Koko idan suka zo irin ayan da Allah yake cewa ina son kaza, ina son masu tsarki, ina son ainihin muminai, ina son masu tsoron Allah da makamantansu, sai su yi tawili su ce Allah baya son soyayya, ai sakayya zai yi musu. To a taƙaice wannan shine abin da na fahimta game da bambanci tsakanin aqidan Ahlus Sunnati wal Jama'a. To tana yiwa kuma ka ce ai mafiya yawan maluma gabaki ɗaya akan aqidan Ash'ariya suke. To yana da kyau ‘yan uwa a fahimci wata ƙa'ida, ko da yake wannan ƙa'ida shaitan ya hana mutane su yi imani da wannan ƙa'ida kwata-kwata. Wannan ƙa'ida ita ce al'ibratu bil haqqi la bi rijalihi. Ƙa'ida ce tabbatacce. Me za ka duba? Kai kam gaskiya kawai shine abin neman ka, amma ba za ka dubi gaskiyan ta wajen su wane ne ya fito ba. Audu ne ya faɗe ta, Musa ne ya faɗe ta, Tanko ne ya faɗe ta, wane ne ya faɗe ta, in dai gaskiya ne to ita ce kawai dama kake bi. Wannan ƙa'ida ta farko kenan. Ko a bakin wa gaskiya ya tabbata, in baka bi ba ɓata za ka yi. Allah da kansa yana cewa fama za ba'dal haqqi illa ad-dalal. Menene bayan ƙin bin gaskiya in ba ɓata ba? Saboda gaskiya ɗaya ne, ba ta ainihin rarrabuwa, guda ɗaya take. In dai baka bi ta ba to ɓata ka bi. Kenan a duk inda gaskiya ya tabbata, kada ka duba daga wajen suwa gaskiyan ya zo, a'a gaskiya ce to shi kenan na yi imani na bi. Wannan ƙa'ida ta farko kenan. Ƙa'ida ta biyu kuma, alhaqqu la yaduru ma'al akthariya. Ba wai sharaɗin gaskiya ba ne mutane ga baki ɗaya su taru su bi abin sa'an nan abin ya zamto gaskiya. Kana iya zuwa da gaskiya ba mai binka, gashi kuma abin da kake riƙe da shi gaskiya ne. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari ranar tashin alkiyama wani annabi zai zo da mutum ɗaya, mutum ɗaya ne kawai ya bisa, kun ga da gaskiya ya zo. Wani annabi zai zo da mutane biyu, wani zai zo da mutane uku, kun ga da gaskiya ya zo, gaskiya ya kawo amma ba a bi shi ba. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shekara 1000 ya ba shekaru 50 tsakanin mutanensa yana kiransu zuwa ga gaskiya, nawa ne suka bi shi? To sai Allah ya yanke wannan magana a cikin Suratul Mu'minin ya ce wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. In dai kai yawan mutane kake gani ka bi, to za su ɓadda kai gami da tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan kada ka ce da a ce abu kaza ɗin nan ba gaskiya ba ne, ta ƙaƙa mutane dubbai miliyar in mutane za su haɗu suna bin wannan abin suna yi, inda ba gaskiya ba ne ai ba za su yi ba. Wannan ba hujja ba ce. Dama mafiya yawan mutane ba sa kasancewa kan gaskiya. Idan ka duba akthariya a cikin Alkur'ani, Allah yana cewa walakinna aktharan nasi la yu'minun, walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Ko jiya mun karanta walakinna aktharan nasi la yashkurun. Al-akthariya dama a ko da yaushe ba sa kasancewa kan daidai. Al-aqalliya su ne suke kasancewa kan daidai. Kenan abinda za ka lura da shi shine gaskiyan ita kanta, amma su wane ne suka kawo ta ko su wane ne masu binta, wannan ba abin da za ka duba ba ne. In dai gaskiya ne to ka bi kawai. To Allah ya sa mu dace. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa man dhallazi yuqridu Allah qardan hasanan Fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Allah ta'ala yana cewa man zallazi, wane ne wannan da yuqridu Allah qardan hasanan, zai bai wa Allah rance, rance mai kyau, fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira, sai ya riɓanya masa rancen ɗin riɓi mai yawa. Wallahu yaqbidu wa yabsutu, lallai ka sani Allah shi ke danƙewa, shi ke shimfiɗawa. Wa ilaihi, zuwa gare shi ne, turja'una, ake maida ku. Wannan fassaran ayan a Hausance kenan. Ibnu Kathir ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira, wane ne zai ba wa Allah rance, rance mai kyau, sai Allah ya riɓanya masa shi riɓi mai yawa. Yahussu ta'ala ibadahu ala al-infaqi fi sabilillah. Ibn Kathir ya ce a cikin wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala yana kuɗaitar da bayinsa, yana zaburar da su da su kashe dukiyoyinsu domin Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓadda dukiya domin Allah subhanahu wa ta'ala, to kamar rance ka ba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkan abin da ka ɗauka ka bayar domin Allah Maɗaukakin sarki, to ba zai tafi a banza ba, komin ƙanƙantan shi, komin girman shi. Kamar rance ne, wanda ka ba wa rance ai zai maida maka aiko, komin jimawa. To sai Allah ya ce fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira, sai Allah ya riɓanya masa shi riɓi mai yawa. Idan ka ba da ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya baka 700, kamar yadda za mu gani a gaba a Suratul Baqara, inda Allah ta'ala yake cewa mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Allah ta'ala yana cewa misalin waɗanda suke ainihin ɓadda dukiyansu, ba da dukiyoyinsu domin Allah, kaman ƙwaya ce wacce za ka sanya ta a cikin ƙasa, sa'annan she ta tsirar da kusfa. A jikin kowane kusfa kuma za ka samu ƙwayoyi, sai ta tsirar da kusfa guda bakwai. A jikin kowace kusfa kuma za ka samu ƙwayoyi guda 100. Kaman ƙwayan masara ne, idan ka zo ka shuka, kun ga za ta fidda sandan masara. A jikin sandan masara ba masara ɗaya kake samu ba, za ka samu masara da yawa. Sa'an nan a jikin masaran kuma, ƙwayan da yake jikin masaran kuma wani zubin ba za ka iya lissafawa ba. Ka duba kai kuma masara nawa ka ainihin shuka, ƙwaya ɗaya kawai ka dasa a cikin ƙasa zai fito maka da 700 ko fiye da haka. Kenan idan ka ba wa Allah subhanahu wa ta'ala dala 1, to idan ya zo maida maka 700 zai mayar maka. Idan ka cire dala 10 ka bayar domin Allah subhanahu wa ta'ala, idan ya zo mayar maka jaka 7 zai mayar maka. Babu kasuwancin da za ka yi ka samu riba fiye da kasuwanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda babu abin da za ka je ka saya dala 10 ka zo ka sayar 700. Ko da ke ni ba ɗan kasuwa ba ne, amma ina ganin da wuya ka je ka sayi abu dala 10 mun nan da muka sani, sa'an nan ka zo ka sayar 700, yana da wuya ƙwarai da gaske. To amma kasuwanci da Allah subhanahu wa ta'ala shine idan ka ba da dala 10, to Allah Maɗaukakin sarki shi jaka 7 zai baka. In ka ba da dala 20, jaka 14 ne. In ka ba da dala 30, jaka 21 ne. Yanzu nan dai in za ka tsarkake anniyanka ka cire dala 30 ka bayar domin Allah, to jaka 21 Allah subhanahu wa ta'ala zai mayar maka tun nan duniya tuku. Maluma suka ce dukkan abin da ka bayar, Allah subhanahu wa ta'ala ba za ka mutu ba sai ya mayar maka da shi. Domin haka ya ɗaukan wa kansa alkawari. A cikin Suratu Saba, Allah ta'ala yana cewa wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Babu wani abin da za ku fitar ku bayar domin Allah Face ya maye muku gurbin wannan abin. Inna Allah la yukhliful mi'at. Allah madaukakin sarki kuma baya saba alkawarinsa. Kaman da ya ce wa ma anfaqtum min shay'in, kun ga ta zo a siga ta nakira litadulla alal umum. Dukkan abin da kun ka bayar domin Allah, to Allah ya ce fa huwa yukhlifuhu, zai ainihin maye muku gurbinsa. Maluma suka ce mene ma'anan maye muku gurbinsa? Ba za ka mutu ba sai Allah ya maye maka gurbin wannan abin. Ashe idan ka ba da dala 10 domin Allah subhanahu wa ta'ala, to ka tabbatar da cewa dalanka 10 nan Allah zai kawo maka jaka 7 a wannan bigire. Saboda haka ‘yan uwa, mu dinga ainihin ba da dukiyoyinmu domin Allah subhanahu wa ta'ala. Abin mamaki kuma dukiyan ma Allah ya ce nasa ne. Ka duba Suratun Nur, Allah ta'ala yana cewa wa atuhum min malillahi allazi atakum. Allah ya ce ku ba su daga dukiyan Allah wanda ya baku. Dukiyan ba taka ba ce, tashi ce ya baka. Sai ya ce to ka cire daga cikin abin da na baka ka bayar. Saboda Allah ya halicci zukata a bisa rowa, sai ya tabbatar maka da cewa to idan ka bayar to zan riɓanya maka ne. Na fi ƙarfin ka bani dala 1 in baka dala 1, ni zan riɓanya maka dalanka ɗayan nan sai ya kai 700. Wannan karimcin Allah subhanahu wa ta'ala kenan. Kenan yan uwa, babu abin da za ka bayar domin Allah, Allah bai maye maka gurbinsa ba, ko menene. To amma da sharaɗi sai ya kasance hasanan, ka yi rance, ka yi kasuwanci da Allah, kasuwanci mai kyau, babu riya a ciki, babu wata manufa a ciki. Ka cire dukiyanka ne ka bayar domin Allah, ba domin a ce ka bayar ba, ba domin wasu su gani ko su ji ba, shine qardan hasana. To bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya maye maka gurbin abin da ka bayar a nan duniya, a lahira kuma sai maka sakayya da gidan aljanna. Ka duba Suratu Tauba, Allah ta'ala yana cewa inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Mana in ranka ka bayar domin Allah, sakamakonka ita ce aljanna. In dukiyanka ka bayar domin Allah, sakamakonka ita ce aljanna. Bayan Allah ya maye maka gurbi a nan duniya, a lahira kuma ya baka aljanna. Shine babu abin da mutum zai biɗa da za a komo da shi duniya sai ya yi sadaka kawai. Da kowa da a ce bayan ka mutu za a komo da kai duniya, me za ka zo ka yi? Sadaka kawai. Laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa, ƙarshen Suratul Munafiqun kenan. Da a ce Allah zai dawo da mutum duniya bayan ka rayu musulmi ka mutu, a ce za a da kai duniya, farkon abin da za ka biɗi shine ka ɓadda dukiyanka domin Allah subhanahu wa ta'ala. Maluma suka ce don me yasa? Domin abin da ka hango na ladan cire dukiya ka bayar domin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka rowa baya ainihin ƙara dukiya. Ka yi rowa ka ƙi cire dukiya ka bayar domin Allah, ba zai ƙara maka dukiya ba. Haka kuma cire dukiyan ɗin ka bayar ba zai rage maka dukiya ba. Shine suke a hadishin ya zo da cewa wala takhsha min zil arshi iqlalan, bi ma'ana ka ba da dukiya domin Allah, kada ka ji tsoron talauci daga ma'abocin al'arshi. Dukiyan shi ya baka ita, to ka ɓadda ita domin Allah subhanahu wa ta'ala. Shine a gaban Allah ya ce wallahu yaqbidu wa yabsutu. Allah shi ke danƙewa dukiyan kenan, wa yabsutu kuma shi ke shimfiɗawa. Ai anfiqu, ku ciyar da dukiyanku domin Allah, ku ɓadda dukiyanku domin Allah, wala tubalu, kada ku damu da komi. Fallahu huwa Razzaq, Allah shi ke azurtawa. Yudayyiqu ala man yasha'u min ibadihi fi rizqi, yana kuntatawa wanda ya ga dama daga cikin bayinsa cikin arziki.
Wa yuwassi'uhu ala akharin, kuma yana yalwata wa wasu kuma. Lahul hikmatul baligha, wannan hikimansa ce. Idan ya yalwata maka, hikimansa ce. Idan kuma ya kuntata maka, wannan duka hikimansa ce. Babu wani aikinka a ciki, babu wani wayonka, babu dabaranka a ciki, sai dai hikiman Allah subhanahu wa ta'ala. To ashe kenan in dai Allah shine mai danke arziki ya hana wa wanda ya ga dama, kuma shine mai shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, a hannunsa yake, to kada ka ji tsoron bayarwa, ka bayar komin ƙanƙantar shi. Daga cikin fusakun ɓadda dukiyoyi domin Allah subhanahu wa ta'ala akwai tafarkai da yawa. Abinda za a riƙa kenan, dukkan abinda ka bayar in domin Allah ne, to fi sabilillahi ne. Sawa'un mutum ka cire ka bawa domin ka taimaka masa, fi sabilillahi ne. Wani abu ka gina domin musulmai su amfana da shi, fi sabilillahi ne. To musamman kaman a cikin wannan wata da muke ciki, yana da kyau dukkan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yassara masa ya tuna da ainihin ‘ya'ya marayu waɗanda iyayensu suka riga mu gidan gaskiya. Daga cikin ba wa Allah subhanahu wa ta'ala rance akwai yi musu ɗinki. Ga baki ɗayanmu da muke cikin masallacin nan, babu wani wanda zai so ɗansa ranar sallah bai sa sabbin kaya da sabon takalmi da sabon hula ba, sai idan abin ya gagara. Amma in dai yana da iko, to ba zai yadda da haka ba. To in dai ba za ka yadda wa ‘ya'yayenka ba, a ce ka yi wa marayu duka ba, a'a, in ka yi wa ‘ya'yayenka, ka duba kai kuma maraya ko da guda ɗaya ne, shi ma ka yi masa saro da wando da hula. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, idan kai masa, to tana yi wa kai ma Allah subhanahu wa ta'ala ya jibinci naka ‘ya'yayen ɗin. Saboda haka bayar da dukiya domin Allah subhanahu wa ta'ala baya ƙanƙanta. Dukkan abin da ka bayar, Allah subhanahu wa ta'ala shi zai karɓa, baya renawa, kuma zai maka ainihin sakamako da sakayya a kai. Allah ya sa mu dace. Wa ilaihi turja'un, kuma zuwa gare shi ake mai da ku yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama. Maluma suka ce akwai jumloli guda biyu waɗanda mai hankali idan ya yi la'akari da su a cikin wannan aya, to ba zai yi rowa da dukiyansa domin Allah ba. Na farko dai, lokacin da Allah ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, sai ya ce fayudha'ifahu lahu at'afan kathira. In ka bayar, to Allah zai riɓanya maka riɓi mai yawa. Wannan na farko kenan. Na gaba kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilaihi turja'un. Allah shi ke danƙe arziki, shi ke shimfiɗawa, kuma gare shi za a mai da ku ga baki ɗaya. In dai arziki daga wajen shi ne, talauci daga wajen shi ne, kuma ƙarshenka za ka koma gare shi. To idan ka yi lura da la'akari da wannan abin ɗin da waɗannan jumloli guda biyu, maluma suka ce to ba za ka yi rowa da ainihin arzikinka ba. To ba a ce ka tattara ainihin abin da kake da shi ga baki ɗaya ka ce ka bayar fi sabilillahi ba, a'a. Allah ai ya bayyana mana abin da za mu yi sadaka da shi. Sahabbai sun kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tambaya, suka ce Allah ya ce mu yi sadaka, mu ciyar da dukiyoyinmu, da me za mu yi sadaka? Wa yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambayanka da mi za mu yi sadaka. Sai Allah ya ce qulil af, ka ce ku yi sadaka da abin da ya rage daga bukatunku, ku yi sadaka daga abin da ya saura daga bukatunku. Ga baki ɗayanmu babu wanda zai ce babu abin da yake saura daga bukatunsa. To abin da ya ɗan sauran ɗin, wannan burbuɗin kawai Allah ya ce ka bayar. Allah bai ce ka bayar da abin da ka mallaka ba, a'a, burbuɗin kawai. In muka duba misali a zakka, ba Allah ya ƙayyade abin da za ka bayar ba a zakka? Dukkan abin da ka mallaka, Allah ya ce ka kasa gida 40, sai ka cire kashi ɗaya. Dukkan abin da ka mallaka, Kun ga zakka farilla ce akan dukiya, amma Allah bai ce ka raba dukiyanka tsaka ne ka bayar ba. Ba a ce ka kasa dukiyanka kashi uku ka ba da kashi ɗaya ba, a'a. Sai Allah ya ce dukiyanka nan da ni na baka, ka kasa ta gida 40, ka fidda kashi ɗaya. Yanzu don kana da dukiya, ka kasa ta gida 40, ka fidda kashi ɗaya, mai kai? Kaga za ka saura da kashi 39, kashi ɗaya aka ce ka cire. Misali, kana da miliyan 1, sai ka kasa ta gida 40, 1 million divisé par 40 zai baka 25 mil. Sai Allah ya ce 25 mil ɗin da bai taka kara ya karya a cikin 'yan miliyon ɗin nan ba shine na wajabta a kanka. Wannan a zakka kenan, abinda Allah ya wajabta. Amma a sadaka babu abinda Allah ya wajabta a kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi sadaka ko da da rabin dabino ne. Dabino guda ɗaya sai ka ainihin raba biyu, ka yi sadaka da rabi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku aikata haka. Don me yasa? Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gwada mana cewa kowa yana iya yin sadaka domin Allah daidai gurgudun samunsa, daidai gurgudun mallakansa. To sa'an nan wa ilaihi turja'u, zuwa gare shi za a mai da ku. Idan an mai da ku zuwa gare shi kuma, to anan za ku samu sakamako. Ɗazu a cikin amsoshin tambayoyi mun karanta inda Allah yake cewa wallahu indahu ajrun azim. A wajen Allah akwai sakamako mai girma. A ƙarshen Suratul Muzammil Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Dukkan abin da kun ka gabatar wa kawunanku na alkhairi za ku samu sakamakonku a wajen Allah. Sai Allah ya ce huwa khairan, sakamakon da za ku samu a wajen Allah ya fi abin da ku kuka bayar a nan duniya. Wa a'zama ajara, kuma ya fi girman lada. To Allah ya sa mu dace, Allah ka ba mu iko. Ina ganin lokaci ya ƙure mana, saboda ayan mu ta gaba, alam tara ilal mala'i min bani Isra'il, aya ce mai tsayi ƙwarai da gaske wacce za ta iya ɗaukan mana lokaci. To za mu jinkirta ta zuwa gobe idan Allah ya kai rai da lafiya. Abinda mun ka faɗi na daidai, Allah ka yi mana sakayya. Abinda mun kai kuskure kuma, Allah ka gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka khayra ad-dunya wal akhirah wa na'udhu bika min anwa'i ash-shururi kulliha. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على.